Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Fahad ya ce, "Good night cutie, I want to go inside." Ta ce, "Okay, good night, have a nice dream." Ya yi murmushi, bai ko tambaya ba, ta yi masa kiss ta kashe kiran. Ta sheme kan gado, ta jawo filo ta rungume. Shi ma yana jin daɗi sosai ya shiga gida. Tun da ya shiga gida Aisha ta gane yana cikin farin ciki. Da ta zo tarar shi har da ɗaukar ta yi. Yana juyi da ita looking very happy. Ita ma tana jin daɗi suka shige ciki. Daren sun kashe arna sosai don an daɗe ana yi. Ita ma Fasilat ta sha mafarkai kala-kala nashi tun daga nan suka ƙulle. Ko da yaushe ya so yana kiranta su sha video call ɗinsu da rana da daddare kuma voice call. Ita Fasilat ko ta mance cewa har yanzu da auren Khalil a kanta, don yanzu in ya ce ya dawo da ita shi kenan. Da kuma zai mutu yanzu za ta zarce da takaba ne kuma za ta ci gadon shi. Soyewarsu kawai suke da Fahad ɗinta, ba ruwanta da kayan jikinta, duk yanda ya kira haka za ta ɗauka. Duk ya bi ya ruɗe kai. Gaba ɗaya giyar soyayya ta mantar da ita addininta, tunda tana da iliminta bare a kira ta jahila. Ta san Fahad baya daga cikin waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a bayyana wa ado. Cewar shi a Alƙur'ani mai tsarki, Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wa la yadribna bikhumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayri ulil irbati minar rijali aw at-tifli allazina lam yazharu ala awratin nisa' wa la yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna wa tubu ilayhi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Bayan kwana 10 ya matsa, shi fa yana son ganinta. Aka yi sa'a Ummi za ta je Nijar za ta yi kwana 3, ta ce mishi ya zo goben tare da yi mishi kwatancen gidansu. Dukansu suna murna suka yi sallama. Fahad har gani ya yi dare ya yi masa nisa da safe. Wajen 11 ya kira ta akan ga shi nan a kan hanya. Tana ta ɗoki ta shiga wanka ta fito ta tsara kwalliya. Sarƙar zinarin da ya bata ta ɗauko ta sanya, ta ɗauko bel ɗinta guda ɗaya rak da aka sa mata a lefe. Ta yafa ta feffesa turare tana jiran shi. Dan tun 9 'yan gidansu suka fita hidimarsu. 11:15 ya iso ya kira ta, ta fito tana fara'a tana ganin motar shi. Ta je ta buɗe ta shige. Tana shiga ya ja numfashi. Hmm, yana lumshe ido. Ta kalle shi tana murmushi ta ce, "Barka da zuwa jinin jikina." Ya ce, "Yauwa cutie kin." Ya ce, "Yauwa cutie, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Ya ɗaga kai sama, ya Allah ka bar ni da cutie ɗita ka mallaka min ita har abada. Fasila ta ce, "Amin." Ta shafa tana dariya yana ƙare mata kallo ya ce, "Mu yi pictures mana." Ta ce, "Anything for you dear." Ta matsa har suna gugar kafaɗa ya ɗauke su hoto su biyu. Fasilat ta matsa tana ƙunƙuni wai ya fi ta kyau. Ya yi dariya ya ce, "In kina wuri ai ba a hango ni saboda haskenki." Fasila ta ce, "Hmm, gaskiya ni da kai mun dace, pictures ɗin nan ya yi kyau." Ya ce, "Allah." Yana mata kallon ƙasa-ƙasa ta ce, "I, me yasa baka zo min da Amira ba?" Ya ce, "Tab, so kike ta fasa ƙwan ko?" Fasilat ta fara dariya yana ta kallon ta with emotion. Ya fara zolayar ta da message na farko da ta mishi lokacin da ya share ta. Ya ce a good Lokacin da ya share ta, ya ce, "A good believer always fulfill his promise."
Ta fashe da dariya ta ɗora kanta kan seat, ta ɗora hannu a kan bakinta tana ci gaba da dariya. Yanayin yadda take dariya sai abin ya burge shi. Ya ƙure ta da ido yana jin kamar ya rungumo ta. Gaba ɗaya ta rikita shi, ya yi losing control ɗin shi. Tana ta dariya ba zato ta ji hannu saman breast ɗinta. Tsit ta shiru ta dukar da kai tana kallon hannun shi da ke kan breast ɗinta. Ta juya ta kalle shi. Idanun shi a rufe ya lumshe su, kanshi kan seat shi ma. Hannun shi na kan breast ɗinta ne kawai, amma da gani baya cikin duniya. Rai ɓace ta buɗe murfin motar ta fita da gudu tana kuka ta gida. Ƙarar buɗe ƙofar ya dawo da shi tunanin shi, ya buɗe ya fita shi ma yana ƙwala mata kira. Har ta shige gida. Ya dafe kai ya riƙe ƙugu ya ce, "Oh my God! Me yake faruwa da ni ne? Yanzu sai ta canza min manufa. Bayan duk ita ta yi causing ɗin hakan ta bayan duk ita ta jawo hakan, ta kwaso gayu ta zo mini." Ya ja tsaki ya shiga mota ya bar unguwar. Yana tuƙi yana jan tsaki, ya rasa ina hankalinsa ya tafi har ya kai hannu jikinta. Ta madubi ya kalli siyayyar da ya mata da suke aje a back seat. Ya ƙara jan tsaki ya fiddo waya ya dialing number ɗinta. Tana ta ringing bata ɗauka ba. Cikin takaici ya ce, "Pick my call mana. I want to apologize for my mistake." Ya ƙara kiran number ɗinta. Fasilat na shiga gida ta faɗa kan bed tana kuka, cikin kuka take cewa, ya ɗauke ni ‘yar iska ne ko me da zai taɓa ni kamar wata matar shi? Saboda ina son shi does not mean zan bari ya rinƙa taɓa min jikina. Tana kuka ta ce, "Duk laifina ne da nake son ka sosai. Tunda ka san haka, ai za ka min komai ka ga dama, don ka san ba zan iya rabuwa da kai ba." Tana ji wayarta na ringing ba ta ɗauka ba, sai kuka kawai take. A ganinta ba ma son ta yake ba, jikinta kawai yake so. Ganin ya mata three missed calls ba ta ɗauka ba ya sa ya ajiye wayar, direct ƙofar gidan Sabir ya wuce. Ya mishi waya ya fito. Yana shiga motar Fahad ya ɗago da kanshi daga jikin sitiyarin motar yana kallon Sabir. Sabir ya ce, "Mutumina, lafiya dai?" Fahad ya ja tsaki yana shafar sumar shi da hannu ɗaya ya ce, "An samu matsala wallahi." Sabir ya ce, "Wace kalar matsala kuma?" Fahad ya ce, "Daga gun Fasilat nake. Cikin kuskure muna fira na taɓa breast ɗinta, shi ne ta yi fushi ta fita tana kuka. Na kira ta fiye da biyu ta ƙi ɗagawa." Sabir ya fashe da dariya ya ce, "Kai me yasa ka yi haka? Ko ka zata Aisha ce?" Fahad ya ɗaga mai hannu ya ce, "Please stop joking. Take it seriously." Sabir ya ce, "Gaskiya ka yi babban kuskure. Ka ga yanzu sai ta yi tunanin ko ba aurenta kake son yi ba. Wai kana aikin me ma ka yi haka?" Ya hura iskar baki ya ce, "Ba na cikin hayyacina ne ni tun da na shaƙi ƙamshin turarenta. Na ji gabaki ɗaya hankalina ya gushe, ga shi ta ci gayu. Allah ne ma ya taƙaita, don ji na yi kamar na hugging ɗinta." Sabir ya fashe da dariya ya ce, "Please ka tafi da ni wataran ni ma in shaƙo irin perfume ɗin nan in ji me ka ji." Fahad ya harare shi ya ce, "Ba za ko ka taɓa jin shi ba, ni dai kawai ka bani shawara." Sabir ya ce, "Yanzun ka tura mata text ka ba ta haƙuri. Ka gaya mata cewa kai ma baka san hakan ta faru ba." Fahad ya ce, "Ba na tunanin za ta haƙura. Na lura taurin kai ne da ita. Amma bari na tura mata." Sabir ya ce, "Za ta haƙura mana tunda tana son ka. Kai dai ka kula kar hakan ta sake faruwa." Ya ce, "Okay, I will try." Sabir ya ce, "Bari na shiga ciki, sai mun haɗu anjima." Fahad ya ce, "Okay, thanks." Sabir ya buɗe mota ya fita. Fahad ya tura wa Fasilat message, tana ji ta yi ajiyar heart ta buɗe message ɗin. "Cutie, I'm very sorry. Kar ki ɗauke ni da wata manufa. Hakan ya faru ne a bisa kuskure. Na kasa yin control ɗin kaina ne, ki yi haƙuri ki ɗauki wayata. Ina tsananin son ki cutie, I am ready to marry you. Ko da gobe ne, ki min haƙuri. I apologize for my misbehaving, amma ki sani ke kika ruɗar da ni har na yi haka. Kuma I'm regretting, forgive me please." Tana karantawa sai ta ji ɗan sauƙi a ranta, unlike before da take jin kamar zuciyarta na ci da wuta. Tana ta bin message ɗin, ya kira ta video call, ta ɗauka tana kwance. Yana kallon fuskarta duk hawaye ya yi. Yana kallon fuskarta duk hawaye. Ya yi fuskar tausayi ya ce, "Cutie, I'm sorry, ki daina kuka." Ta yi shiru kawai tana kallon shi, ya ce, "Kin min haƙurin?" Sai da aka ɗau wasu ‘yan lokuta ta jinjiga kai alamun e. Ya lumshe ido ya buɗe yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Thank you very much." Ta ɗaga kai ya ce, "Talk to me mana." Ta yi shiru ya ce, "Kin ce kin haƙura kuma kin ƙi min magana."
Tana turo baki ta ce, na yi haƙurin shi kenan. Ya ce, "I'm happy. Wai dama cutie ɗina ustaziya ce ban sani ba." Ta yi dariya ta ce, "Just try it, you will see." Ya yi dariya ya ce, "Kawai da wasa nake miki. Na yi miki shopping, ba ki bari kin amsa ba, zan dawo na kawo miki." Ta ce, "No, na gode, ba na so, ka bar su." Ya ce, "Please mana, ban gaji da ganin ki ba." Ta ce, "A'a, kar ka dawo." Ya ce, "To, I will tomorrow." Ta ce, "A'a, ba zan fito ba." Ran shi ya ɓaci ya ce, "For God's sake, ya kike so na yi ne? Tunda na baki haƙuri ai komai ya wuce. Kuma ba wani abu zan miki ba, wani abun kawai zan baki." Cikin ɓacin rai tana ganin ya ma raina ta ta ce, "Na ce ba zan fito ba, ko dole ne eh?" Rai ɓace ya ce, "Saboda kawai na taɓa ki kike wannan abun, amma a haka kika je kina bari wani yana kwana a saman ki, ba ki ji komai ba sai ɗan taɓawar da na miki, ita ce tashin hankali." Ta ƙure shi da ido tana mamaki, kuka ne ya zo mata ta ce, "Ko me za ka faɗa ka faɗa, amma ba zan fito ba. Ka ɗauke ni 'yar iska da kake kiran ɗan taɓawa kuma na je na bari wani ya kwanta a kaina ɗin? Ba ma kwanciya ya yi ba, cinye ni ya yi." Idanun Fahad suka yi jawur, ya ce, "Don kin ga ana son ki kike gaya wa mutane magana bayan cutata da kika yi? Kada ki fito ɗin, ni ma ba na buƙatar ganin ki, useless girl." Ɗif ya kashe wayar, ta ƙara rushewa da kuka saboda kalaman shi sun mata zafi. Ta yi ta kuka har ta gaji, kanta na ciwo, barci ya ɗauke ta. Fahad huci kawai yake fiddawa yana tada mota, yake cewa, "What she take herself? Za ta rinƙa maido min magana, ni sa'anta ne?" Yana tuƙi da hannu ɗaya ɗayan kan bakin shi yana tunani ya ce, "Ba za ta fito ba. Ni take faɗawa haka? It is okay, duk ni na jawo da nake son ki sosai, har ma na damu da son ganin ki." Yana ta surutu har ya shiga gida, Aisha na ganin yanayin shi ta ja baya. Fu ya haye sama ya shige ɗakin shi ya kulle. Aisha ba ta bi shi ba don kar ta kai kanta. Ƙaramin aikin shi ne ya wanka mata mari in ta tsaya tambayar shi me ke faruwa. Fasila ta yi ta barci har ƙarfe 2, dawowar Mubarak ne ya tada ta yana tambayar, "Yaya, ina abinci na?" Idanu kumbure ta ce, "Ban yi ba, ba ni da lafiya, kaina ke ciwo. Ka bari Ishaq ya dawo ya dafa muku ko taliya ce." Cikin jin tausayi ya ce, "Sannu yaya, amma ni yunwa nake ji." Ta ce, "Je ka kicin ka duba akwai sauran tuwo sai ka ci." Ya juya ya fita, ta tashi ta yi alwala ta yi kabbarar sallah, cikin sallah tana kuka take roƙon Allah zaɓi. In Fahad ba alheri ba ne a gunta, Allah ya cire mata son shi. Har dare bai kira ba, ita ma bata kira shi ba, cikin dare bata yi barci ba. Kwana ta yi sallah da addu'a. Shi ma Fahad sama-sama ya yi barci, tunanin Fasilat ya hana shi barci. Sai daga baya ne yake ji bai kyauta ba. Da safe ya yi ta kiranta ta ƙi ɗagawa, ya ja tsaki ya ajiye wayar. Har aka yi kwana 3 ba ta ɗaukar kiran shi har Ummi ta dawo. Gaba ɗaya Fahad so yake ya ji muryarta saboda tafiya zai yi. Yana so ya faɗa mata amma ta ƙi ɗauka. Wanda sai da ta nuna jarumta sosai sannan take hakan. Dan ji take kamar ta ɗauka in ya kira, amma take sharewa don ya gane ita ce ya yi wa laifi. Ummi ta ga sauyawar walwalar Fasilat, ta kasa haƙuri, yau da safe take tambayar ta, "Me ke damun ki Fasilat? Na gan ki sukuku tun da na dawo." Fasilat ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Ba komai Ummi." Ummi ta ce, "Hmm." Ta ƙyale ta, amma ta san da wani abu kam. Ƙarfe 2 na rana jirgin su Fahad ne zai tashi, ƙarfe 1 saura ya tura mata message. "Cutie, I'm sorry for everything that happened. Na ta kiran ki amma baki ɗaga kirana ba. Zan tafi Italy. Zan yi kwana 10. Ki saka ni a addu'a. I love you. Take care of yourself. Bye." Tana karantawa ta fara hawaye tana jiran ya kira ta ta ɗauka. Ita ma she is suffering, amma shiru bai kira ba. Sai ta yi niyyar kira. Zuciyarta sai ta bata shawara kar ta kira, ta jira shi in har ƙarfe 2 bai kira ba. Ta yakice shawarar zuciyarta ta kira shi. Har sun ɗaga ta ajiye wayar ta sa kuka don takaicin wahalar da kanta take yi. Ga shi har ya tafi. Shi ma yana cikin jirgi yana tunaninta saboda rashin kiran shi da ta yi bayan karanta text nashi. Fasilat na kwance tana duba pictures nashi da yanzun da su take fira. Ummi ta shigo. Tana kallon ke tashi. Uban waye aka gan ku da shi shekaran jiya? Fasilat ta yi wuf ta miƙe tana sadda kai tana mamakin ya aka yi Ummi ta sani. Bayan ranar ma ba kowa a unguwar tasu. Ummi ta ce, "Da ke nake magana." Fasilat na inda inda ta ce, "Saurayina ne." Ummi ta watsa mata harara ta ce, Saboda ba ki da gaskiya sai da na yi tafiya sannan kika gayyace shi gidan nan ko? Wato ni ba ma haushin fitar nake ji ba. Haushi na mutane za su yi ta ganin ba ki gama idda ba kike fita gun wasu. Tunda ba kowa ya san abin da ke faruwa ba. Yanzun nan daga fita ta can gidan, Safiya take cewa wai ranar nan ta leƙo ta ganki za ki shiga mota. Ina amfanin haka Fasilat? Shin ɗan waye shi saurayin naki? Shi ɗin waye shi saurayin naki? Ta ce sunan shi Fahad, ga pictures ɗin shi nan. Ta nuna wa Ummi. Ummi ta amsa ta gani ta ce shi kina son shi kenan. Fasilat ta ɗaga kai, Ummi ta ce Allah ya sa alheri. Anshi nan, ta miƙa wa Fasilat wayarta ta fita. Bayan su Fahad sun isa Italy bai kira Fasilat ba, ita kuma ko ta kira ba ta samu. Fasilat ta ƙara shiga tashin hankali. Kar ya share ta. Dan istiharar da take yi sai ta ji tana ƙara son shi ma fiye da da. Shi ko Fahad ƙyale ta yi ya ba ta lokaci. Amma da niyyar ranar da ya dawo zai je gidansu. Ɓangaren Khalil lafiya lau suke zaune da Jamila, har ya sa ta Islamiyya tana zuwa kullum. Yana iya ƙoƙarin shi wurin kyautata mata, ita ma haka, kuma yana haƙuri da yarintarta. Maganar harka ko yanzu sun zama 'yan hannu, ita ma har magani yake siyo mata ya ba ta ta sha su ji daɗin su. Kullum in bai shiga da leda ba in ya dawo daga shago Jamila za ta yi ta kumburi. Wani lokaci ta yi ta jaje har sai ya fita ya siyo mata wani abun. Hajiya ko tana nan tana fama da haushi. Dan duk Juma'a sai ya kai Jamila gidan. Bayan an taso masallaci ya dawo su zauna su baje hira suna dariya. Jamila ba ruwanta da wani taya Hajiya aiki. In ta ga tana yi, shi kuma bai taɓa mata maganar ba. Yau Jamila tun tsakar dare take sheƙa amai, gaba ɗaya ta jigata. Khalil na gefe yana ta mata sannu yana zub da hawaye saboda tausayi. Cikin kuka Jamila ta ce, "Yaya, ka taimaka min, ciki na zafi." Ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji? Ki bari ƙarfe 4 daidai za mu tafi asibiti. Ki ta inna lillahi za ki warke." Tun ƙarfe 3:30 ya miƙe ya ɗaura mata zani, don zindir ta ɗaurin zani. Daban ita daban. Ya sa mata hijab suka tafi asibiti da taimakon maƙwabciyar Jamila. Suna zuwa aka ba ta gado ana duba ta don ta yi yaushi sosai. Suka yi mata test. Bayan test ɗin sun fito likita ya kira Khalil office ya ba shi albishir. Matar shi na ɗauke da ciki wata ɗaya. Khalil ya ɗaga hannu sama cikin tsananin farin ciki yake faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode likita." Likita ya yi murmushi ya ce, "Amma tana buƙatar kulawa sosai saboda ta wahala. Yanzu za ku ci gaba da zama a nan hospital har ta ji sauƙi don gudun matsala." Khalil ya ce, "To mun gode doctor, Allah ya saka." Ya tashi ya fita yana murna lokacin ana ta kiraye-kirayen sallah. Cikin zumuɗi ya kira Hajiya. Ganin kiran shi Hajiya da ke zaune tana tasbihi ta ɗauka cikin faɗuwar gaba. Ta ce, "Lafiya dai Khalil?" Yana murna ya ce, "Ai muna asibiti, Jamila ce ba lafiya. Likita ya ce she is one month pregnant." To bari mu ga ya Hajiya za ta ji. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.